Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin yadda tsohuwar jarumar Kannywood, wato Maryam Hiyana, ta ƙara maimaita kalaman da ta furta a wasu 'yan shekaru da suka gabata ga gidajen jaridu na cewa haƙiƙanin gaskiya babu abin da ya fi aure. Duk kuɗin mace, duk darajarta, duk wani ɗaukaka da ta samu, babu rufin asirinta da ya wuce gidan mijinta. To dai ta ƙara fidda wannan kalami ga gidajen jaridu a 'yan kwanaki 2 da suka gabata cewa ta faɗa ta ƙara maimaitawa babu sutura ga rufin asiri ga kowace 'yar mace face gidan mijinta, a cewar Maryam Hiyana. Ga dai cikakken jawabin. Cikin ikon Allah, idan za ku yi la'akari, wato Maryam Hiyana ƙaddara ta kai ta ga yin aure, kuma wanda auren ya zame mata silar alkhairi. Hakikanin gaskiya, idan Allah Ubangiji yana so zai nuna maka aya a bisa wasu al'amura domin ya kira ka zuwa fadarsa, wato yakan nuna maka wani abu da duniya za su yi ca a kanka su kuma tsane ka, daga nan kuma sai ka rasa mafita, sai ka gudu zuwa ga taskar Ubangiji. Dama kuma kiran Ubangiji ne sai ya lulluɓe ka da rahamarsa. Daga bisani mutane sai su gane su ankara, sai su dawo maka da soyayyar da ka rasa a lokacin da suka ƙi ka. Haƙiƙanin gaskiya kusan hakan ne ya faru da jaruma Maryam Hiyana a lokacin da bata so yanke hukunci ga barin harkar shirin fina-finai ba, Ubangiji ya ƙaddarto mata da kuma silar aure da kuma silar 'ya'yan da za ta haifa. Ko ba komi, a jiya da yau ku kalli Maryam Hiyana a cikin hoton nan da yake yawo, za ku tabbatar da cewa aure alkhairi ne, kuma aure yana tare da fa'idoji masu matuƙar yawa da daraja da kima a cikinsa, domin yanayin cikowarta, wato cikar fuskarta da nuna cewa haƙiƙanin gaskiya tana jin daɗi kuma tana cikin walwala da farin ciki. Hakan ma kaɗai yana sa farin ciki a zukatan dukkanin masoyanta waɗanda suka so ta a harkar fina-finai a baya kuma suke son ta har yanzu da ta kasance a gidan mijin aurenta da 'ya'yanta tana lallaɓa rayuwarta. A wani hira da aka gabatar da ita Maryam Hiyana, wato tsohuwar jaruman ta Kannywood, ta tabbatar wa da duniya cewa haƙiƙanin gaskiya tana cikin farin cikin da bata da na sani. Ta ce da tuntuni wato ta fahimci hakan rayuwar aure yake, da bata ɓata wa kanta lokaci ba, da tuntuni ta kasance a gidan miji ba kasancewa a harkar fina-finai ba. Maryam Hiyana ta yi kira kuma ga mata musamman masu tasowa da kuma mata 'yan uwanta waɗanda suka kasance a Hausa Film Industry da cewa ba a hana ki ki kasance jaruma ba, amma a yi kaɗan in an samu ɗaukakar da ake buƙata a gaggauta a yi aure tun lokacin da duniya take miki biyayya kafin duniya ta juya a miki baya, domin komai lokaci ne. Idan yau ke ake faɗi, ki gane cewa kafin ke an faɗi wasu, kuma kafin wasu ma an faɗi wasu. Kar da ku manta, kafin wala Allah mata masu tasowa ko kuma jarumai na yanzu, kafin a kira sunan wata daga cikin ku, ba mamaki kun ji sunan Maryam Hiyana, Maryam Hiyana, Maryam Hiyana bila adadin kafin ma ku zo har ku samu damar taka rawa a shirin fina-finai. To amma lokaci idan ya zo, wajibi ne kowa ya matsa ya ba wasu. Kafin ku zo ba mamaki kun ji sunan irin su Fati Muhammad, irin su Abida Muhammad, ga su nan dai su Mai Jidda Abdulkadir, dukkaninsu tsofaffin 'yan fim ne, su Marigayiya Balaraba, dukkaninsu kowa ya san cewa sun taka rawa matuƙa a harkar shirin fina-finai, amma wasunsu ba sa duniya. To don haka da fatan za ku yi amfani da damar ku tun kafin damar ta juya ta yi amfani da ku a shawarar da Maryam Hiyana ta ba wa jarumai musamman mata na.
Kannywood.